Shida. Bayan wannan, muna da kamar mutum 25 waɗanda za mu naɗa, waɗanda za su yi ma Tinubu da dukkan waɗanda suke takara a cikin wannan jam'iyya, za su yi musu aiki a polling unit. Waɗannan mutanen su ne muka yi da kuma abin nan da akwai kuma abin da ya shafi yanki na majalisar dattijai da kuma majalisa ta wakilai. Duka su ma muna da mutane waɗanda muka naɗa, kuma muna sa ran cewa waɗannan mutane ne ingantattu waɗanda za su iya yin wannan aiki. Na san muna da abubuwa da dama da za mu yi, kuma babu wani lokaci da za mu ta yin bayani ga dukkan waɗannan abubuwa, amma dai waɗannan su ne a matsayin jiha. Wanda kuma aka yi a nan Zamfara kamar sati 2 da suka wuce, su shi ne aiki wanda gangami ne kowa zai iya gani, wanda wannan gangami din yana iya duk ɗan Najeriya yana da iko, yana da hurumin da zai iya zuwa ya je wannan taro ne, ko ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba ne, yana iya je wannan taro. Shi ne aiki nasu. To amma mu shi ɗan takarar jam'iyyar mu abin da ya tunani shi ne cewa masu jefa ƙuri'a su ne mutanen da za ka same su a polling unit, su ne za ka sama a cikin kasuwanni, su ne za ka sama a wasu majalisu, su ne za ka sama cewa ƙila ba su da aikin yi, ko kuma su ne za ka same su cewa sun rasa mazajensu, ko kuma su ne za ka ga cewa musakai ne, ko kuma wani abu dai ya shafe su wanda ya sa sun shiga cikin wani halin ƙaƙanikai. So shi tunanin shi shine cewa waɗannan mutane su ya kamata mu je mu riƙa ƙwanƙwasa gidajensu, mu ƙwanƙwasa ƙofofinsu, mu gaya musu manufofin da shi ɗan takara ɗin nan yake da shi idan Allah ya sa aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Mu kamar a nan Zamfara ɗin nan mun san cewa ya yi alkawarin harkar tsaro ita ce babban abin da ta dame mu, kuma ita ce babban abin da ta shafe mu. Ya kuma yi mana alkawarin cewa za a yi wani abu akan wannan. To kuma shi yasa muke cewa bai kamata a ce a yi wake da shinkafa ba. In kana son harka ta tsaron Zamfara, to wajibi ne ka jefa ma ɗan takarar jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Saboda in ka ce ka zaɓi shugaban ƙasa daban, sannan kuma ka zaɓi gwamna daban, ita harka ta tsaro harka ce wadda ba ta yiwuwa ga shugaban ƙasa shi kaɗai, sannan kuma ba ta yiwuwa ga gwamna shi kaɗai. Harka ce wadda ta shafi dole gwamna ya yi ta tare da shugaban ƙasa. In aka samu saɓanin ra'ayi tsakanin gwamna da shugaban ƙasa, to za a ko samu saɓanin sakamako a cikin harkar tsaro. Don haka Mu aikinmu shine mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ƙwanƙwasa ma mutane a gidajensu, mu je a kasuwanni, mu je a majalisu, mu ganar da su game da abun da shi Tinubu ɗin nan yake buƙatar ya yi ma Najeriya. Don haka shi yasa muka yi wannan, kuma aka ba mu umarnin cewa za mu naɗa mutane guda 12 waɗanda za su kula da harkar wannan tafiya ɗin a matsayin jiha. Sannan za mu naɗa mutum 12 waɗanda muka naɗa a matsayin local government. Sannan kuma a level na ward shi ma muna da mutum kamar guda shida. Bayan wannan muna da kamar mutum 25 waɗanda za mu naɗa, waɗanda za su yi ma Tinubu da dukkan waɗanda suke takara a cikin wannan jam'iyya, za su yi musu aiki a polling unit. Waɗannan mutanen su ne muka yi, da kuma abin nan da akwai kuma abin da ya shafi yanki na majalisar dattijai da kuma majalisa ta wakilai. Duka su ma muna da mutane waɗanda muka naɗa, kuma muna sa ran cewa waɗannan mutane ne ingantattu waɗanda za su iya yin wannan aiki. Na san muna da abubuwa da dama da za mu yi, kuma babu wani lokaci da za mu ta yin bayani ga dukkan waɗannan abubuwa, amma dai waɗannan su ne. A matsayin jiha mun naɗa mutum 12, a mutum 12 a matsayin local government mun naɗa mutum 12, a matsayin ward mun naɗa mutum shida, sannan a matsayin polling unit muna da mutum 25 waɗanda za mu ɗauka. Muna nan muna ta rubuta su, waɗanda za su yi wannan aiki ɗin. Muna fatan duk ranar da wannan lokaci ya zo su yi aikin nan tsakaninsu da Allah, saboda wannan harka ce ta amana, harka ce ta jama'a. Kuma muna fatan Allah zai taimake su, ya taimake mu, mu sauke wannan nauyin da aka aza muna. Bayan haka kuma muna godiya ga dukkan waɗanda suka zo wannan guri. Allah ya saka muku da alheri, kun karrama mu, kun karrama mu, kuma mun gode. Allah ya saka da alheri.
Bala Gusau da sakatare da dukkanin membobi na wannan council da coordinatoci na local government da na zonal da kowa da kowa, shugabar mata, dole ya sa mata, domin mata yayan mu ne ba za baya. Na ga Hajiya Sharifa ta shigo yanzu. Jama'a, assalamu alaikum. Na farko, ya zama wajibi a madadin shugaban jam'iyyar APC na jiha in fara jinjina ga wannan ƙungiya wadda ko kuma wannan council wadda shi Ambassador Kabir yake jagoranta. Idan na lura, dukkanin waɗanda aka ba mukamai a cikin wannan council, to bisa ga cancanta aka ba su, kuma kowane an ba shi aikin da yake iya yi. Kayan in ci gaba da jawabi na, na yi tuya kuma na mance da albasa. APC nasara, nasara! Ban ji muryar mata ba. APC nasara, nasara! Najeriya, Najeriya, sai Asiwaju! Najeriya, sai Ahmed Bola Asiwaju! Najeriya, Zamfara, Zamfara, Zamfara!
Da sauran dukkanin 'yan takarkarinmu na sanatoci guda uku da na 'yan majalisar tarayya bakwai da na jiha guda 24. Ubangiji Allah shi ba jam'iyyar APC a wannan jiha ta. A kamar yadda ce, dukkanin waɗanda aka ba mukamai a wannan council waɗanda cancanta ne, kuma waɗanda ke iyawa ne, kuma na tabbatar da wannan. Wannan mukami da aka ba da shi, ko kuma state coordinator aka ba da shi ga Ambassador Bashir Kabir, bisa gaskiya alhamdulillah, wanda ke iyawa ne a ƙasa. A koda yaushe ita kusa buga ta inda ya kamata shi fi dacewa. Idan na diba ko ba komai local government ɗina wanda aka sa Honorable Salisu Amiru, ina son faɗa mutane a wannan wuri cewa shi wane wanda muka shekara 6 tare da shi. Ni ina chairman na local government, shi ne mataimaki na. Zamanin Yarima da zamanin Mamuda, Salisu Amiru Mai Kuru shi ne mataimaki na. Kahin nan ya yi kansila a Birnin Magaji local government. Kahin ya zama vice ɗina kuma ya yi kantoma na a Gusami Nasara Mai Layi local government. Su da haka ga Honorable Salisu Amiru gogagge ne, mataimaki ne, jagora ne, kuma wanda yake ba da rayuwar shi a dukkanin tafiya wanda yake ciki. Sannan kuma na gani ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya waɗanda aka ba mukamai, akwai kwamishinoni nan, akwai tsahin 'yan majalisa da sauransu, kowa da kowa yana cikin wannan jiha. Don haka bisa gaskiya na gamsu kuma na wadata da wannan campaign council. Kuma ba wai gamsuwa ɗaya ba, wannan shi yasa jam'iyyar APC a shirye take da duk wata buƙata wadda kuke da ita mai maku, insha Allah. Ko ba komi, wanda ake ma faɗa shine Alhaji Ahmed Bola Tinubu, jagora ko kuma jagaba abin biya. Kowa sani Ahmed Tinubu idan Arewa muka ba shi baya to mun ci amana. Mu mutanen Arewa an sama mutane ne waɗanda ke mai da batu. Idan an ka muna hairi kuma mu mai da hairi. Kuma shi sakamakon alheri kuma shi ne alheri. A Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya wa Arewa komi. Mun sani mutum ne wanda a koda yaushe idan ya ce zai yi, ka tabbatar da zai yi. Babu ƙarya tare da Tinubu. Jam'iyyar APC wadda suka kafa, Bola Ahmed Tinubu shi ya jawo Janar Buhari, suna jam'iyyar su ta CPC, ya same shi har gida, ya ce ka zo mu haɗe da kai a wannan jam'iyyar da muke son mu yi, kuma na yi ma alkawari zan yi tsaye a tsaida ka takarar shugaban ƙasa, kuma zan yi tsaye da duk abin da na mallaka ga cewa ka zama shugaban ƙasa. Jama'a, haka ta faru ko ba ta faru? A faɗi, ta faru ko ba ta faru ba? Da wa Tinubu ya yi takara? A'a, da APC. Ya yi takara da Atiku. Wai sorry, shi Buhari sai in ce. Da wa Buhari ya takara? 2014. Ya yi takara da Atiku, ya yi takara da Kwankwaso, ya yi takara da manya-manyan mutane waɗanda masu arziki, masu kuɗi. Amma Bola Ahmed Tinubu ya yi tsaye, Allah ya wa Buhari tsaye. Zaɓen ma ya ci a daidai ga a yi shi.
Firamare na farko wanda aka yi 2014, yadda na kowa sani, akwai wasu delegate jirgi aka aje masu jihar su, su shigo jirgi a tai Lagos. Amma dai ƙarshenta an ka yi zaɓe, akwatin Buhari ya cika har ya fara zuba. Har ya tashi. Don haka Tinubu ya taka rawar gani ga ubanmu jagora Janar Buhari, har ka ga tsaye da shi takara. Har wa yau Ahmed Bola Tinubu ya taka rawa ga zaɓen Janar Buhari. Don haka idan gwamnonin Arewa sun yi tsaye sun ce a cika alkawari wanda aka yi tun rana ta farko da tsaye da Janar Buhari na idan mulki an yi shekara 8 Arewa ya koma kudu kuma ya yi shekaru 8, menene laifin gwamnonin Arewa? Kahin a yi firamare convention jam'iyyar APC na national chairman aka yi. Saboda a cika wannan alkawari, national chairman na jam'iyyar APC kudu yake, amma aka mai kai da wannan kujera, duk mukamman da a kudu aka mai kai da su arewa, na arewa aka mai da su kudu, kuma ba zaɓe aka yi ba, aka zanna don ɗaya jam'iyyar ta zanna lahiya, aka yi sulhu. Kuma sulhun ga shi Janar Buhari shi da kuma gwamnoni suka yarda, sauran shugabannin jam'iyya kowa ya yarda, aka mai da mulki na jam'iyya arewa, wanda shi aka dalilin sa Sanata Abdullahi ya zama national chairman. So kuma an zo convention na takarar shugaban ƙasa, me ya kamata a ce an yi? Ɗan takarar shugaban ƙasa ya koma kudu. Shi kaga mutanen Arewa, gwamnonin Arewa idan sun yi tsaye sun ga cewa Bola Ahmed Tinubu, domin shi ne kawai wanda ya taka rawa ga Janar Buhari, ya taka rawa ga Arewa, ya taka rawa ga jam'iyyar APC, ɗan takarar ta ya zama shugaban ƙasa, mai Allah ɗin gwamnonin Arewa idan sun ci a mai da mulki. Don haka ko gobe muna tare da gwamnonin Arewa, muna tare da su, muna bayan su 100%. A kamar yadda na ce, mu mutanen Arewa mutane ne mu waɗanda idan aka yi mana buki muna rama biki. Bola Ahmed Tinubu, gwamnonin da muke da su na Arewa sun yi tsaye, sun dage, babu, babu, babu wake da shinkafa. Wannan karo wake da shinkafa ya ƙare. Duk ɗan jam'iyyar APC, ina so ku faɗi wace jam'iyya zai zaɓa. Ban jiya ba. Duk ɗan jam'iyyar APC na kirki, na ƙwarai, to ranar zaɓe da za a yi 25 ga wannan wata, to ya hito ya zaɓi jam'iyyar APC. Tun ga ɗan takarar shugaban ƙasa har gwamna har sanata har ɗan majalisar tarayya wato House of Rep har ɗan majalisar jiha. Muna nan bisa ga wannan umarni da jagororinmu suka ba mu, ko da yaushe ka zaɓi naka. Wake da shinkafa ba alheri ba ne ba. Maƙiyinka wanda kake jam'iyya guda da shi ya ci zaɓe, Ya yi masoyinka ci zaɓe ba ku jam'iyya guda. Domin ko masoyinka wanda ba ku jam'iyya guda sai ci zaɓe, ka zo ma ka mai murna abun ya buwaya, daga sai a ce ga munafiki nan. Don haka ina kira ga jama'ar jihar Zamfara, mazanmu da mata da matasa, mata da matasa, mu hito 25 ga wata mu zaɓi jam'iyyar APC, mu zaɓi jagora, mu zaɓi mai faɗa da cikawa, mu zaɓi wanda ke da kishi ne gina wannan yanki namu na arewa. Mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu, mu zaɓi ɗan takarar gwamnanmu a Dr. Bello Muhammad Matawalle, mu zaɓi sanatocinmu guda uku, watan His Excellency jagora tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shettima Mafara a matsayin sanata na Zamfara ta Yamma. Mu kuma zaɓi distinguished Senator Sahabi Ya'u Ɗan Madamin Ƙaura a matsayin sanata na Zamfara ta Arewa, da kuma distinguished Senator Kabiru Garba Marafan Gusau a matsayin sanata na Zamfara ta Central. Mu kuma zaɓi 'yan takararmu na majalisar tarayya guda bakwai da muke da su, dukkanin mu san su. Muna fatan Allah ka ba mu nasara. Ina ƙara jaddada godiyata ga shugabannin wannan ƙungiya ko kuma wannan council, a yi haƙuri bisa ga gayyatar mu da aka yi domin mu zo mu ƙaddamar da coordinatoci da state executive da kuma coordinatoci na sanatoci, senatorial district, da kuma coordinatoci na House of Rep, da kuma coordinatoci na local government. Allah ya sa a yi lafiya kuma a wanye lafiya. Kuma a madadin shugaban jam'iyya muna ƙaddamar da su gabaki ɗaya. Na sani za a ba da takarda ɗaya bayan ɗaya, haka ne ko? Ubangiji Allah sa a koma lafiya, Allah kuma sa a wanye kuma lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma state coordinator Ambassador Kabir Bala yake taimaka ma mai girma sakatare.